الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على المبعوث رحمة بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, jama'a musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gashi Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu dama ta wannan haɗuwa a wannan rana ta biyu tare da wa'annan maye-mayen baƙi namu da suke gabatar da nasihohi. Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Abinda suke karantar da mu, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon aiki da shi. Kamar yadda aka ambata kafin tasowar malam, muna da ɗan musulmi ko kwaɗaitarwa abin da ya shahi muhimmancin da ke da kai game da yin ƙoƙari a cikin wannan addini Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda mun sani Allah subhanahu wa ta'ala ya rataya yin ƙoƙari ma ga wannan addini akan musulmi waɗanda suka yarda da shi, suka yi imani da shi. Shi yasa yake cewa ku yi ƙoƙari cikin hanya Allah bi amwalikum wa anfusikum. Ku ba da ƙoƙari don ci gaban addinin Allah da dukiyoyinku da kawunanku. Wani wuri Allah subhanahu wa ta'ala ya kiraye shi da kasuwanci wanda zai tserar da mu daga azaba mai raɗaɗi. Ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Ya ku wanda suka yi imani, ko in nuna muku kasuwanci da zai tserar da ku daga azaba mai raɗaɗi? Sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce, tu'minuna billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah da manzon shi, wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Sannan ku yi ƙoƙari cikin hanyar Allah da ku da kawunan ku. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ba da dukiyarku a cikin hanya Allah subhanahu wa ta'ala. To don haka muke ganin kamar dai gaba su akan wannan muhimmin aiki da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mana. Kenan kafin tasowa babban malami, kowa ya yi ƙoƙarin shiryawa na ya ba da taimakon shi domin ayyuka na addini, wanda mun sani ƙungiyoyi na addini suna gudanar da ayyukansu ne ko aikace-aikacensu na da'awa gwargwadon irin taimakon da al'ummar musulmi ke bayarwa. A kenan 'yan agaji za su zagaya cikin al'umma, kowa ya yi ƙoƙarin ba da sadakokinsa kamar yadda aka saba. Kowa ya yi ƙoƙarin ba da taimakon shi kamar yadda aka saba, tun daga maza da mata da yara da manya duka. Kenan kowa ya yi ƙoƙarin ba da taimakon shi cikin wannan hanya ta Allah subhanahu wa ta'ala, wanda a ƙarshe Allah tabaraka wa ta'ala shi ya gwada kuma ga sakamakon da za a samu idan aka ba da. Ya ce, yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa masakin tayyibatan fi jannati adn. Idan kuka yi haka, kuka ba da dukiyanku cikin hanyar Allah, sai Ubangiji ya yafe maku zunubanku, sannan kuma ya shigar da ku aljanna wadda ƙoramu na gudana a cikin ƙarƙashinta, a cikin aljanna zama.
Da haka ya ce wannan shi ne gare ku in har kun sani. Sai ce wa ukhra tuhibbunaha nasrun min Allah wa fathun qarib. Da wata wadda kuke so kurke jira shine samun cin nasara daga Allah da buɗi kusa. Ashe Allah subhanahu wataala yana ba mu cin nasara, yana ba mu taimako ne gwargwadon yadda muke taimaka ma addinin shi. Shi yasa ya ce ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurkum. Ya ku waɗanda suka yi imani, in har kun taimaka ma addinin Allah, to Allah zai taimake ku, sannan wa yuthabbit aqdamakum, kuma zai tabbatar da dugaduganku. Dan haka mu ba da mu domin mu samu taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Babu yadda za a tabbata cikin addinin Allah tare da an yi ma addinin Allah rowa. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna duk dukiyar da ke ga hannun mu tashi ce. Aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma ya kuma masu tsaro a cikin shi. Kowane ɗaya daga cikinmu akwai gwargwadon yawa na dukiya da Allah ya ce tsare, amma asalin dukiya ta Allah ce. Wa atu min malillahi alladhi ataku. Yan uwa musulmi, don haka in aka ce ka ba da cikin dukiya da ke hannunka ta Allah, kaka yi baƙin ciki, kaka ji damuwa, kaka ji an matsa maka. Don haka kenan muna kira ga yan uwa a ci gaba da ba da taimakon nan, kuma agaji suna ci gaba da zagayawa har zuwa tashi. Kenan wannan kamar tunatarwa ce, mu taimaka, Ubangiji subhanahu wataala shi ke biya. Za mu takaita daga nan ne, akwai babban malami da zai ci gaba da nasihohi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.